السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Nasiha zuwa ga 'yan uwa musulmi shine, shin ko mun tuna mutuwa a yau? Ko mun tuna kabari wanda yake gida ne na ni'ima bayan mu? Shin mun karanta wani abu daga Alkur'ani mai girma? Aya nawa mu karanta a wunin da ya wuce? Ko mun yi hankuri ga azkar wanda ake yi bayan an ƙare sallah? Shin mun kasance masu ƙanƙan da kai a cikin sallah? Shin mun roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala aljanna? Shin a yau mun nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu ga sharrin wuta? Mun yi istighfari ga Allah subhanahu wa ta'ala daga zunubinmu? Mun nisanci duka abin da Allah bai so? Shin a yau mun ka aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙauna? Shin mun nisanta da miyagun abokai? Shin mun tsarkake zukatanmu daga girman kai da hasada da ƙyashi? Mun gyara halussanmu daga giba? Ba mu hiran kowa ba, mu ci naman kowa ba a yau? Shin mun bar annaimanci, ɗaukan zance tsakanin mutane don a ɓata su? Shin mun bar yin ƙarya? Mun kalli wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana muna, wato Allah ya ce mu kalla, kamar littattafai na Qur'ani da sauransu. Shin mun bar sauraren abin da ai haram Allah ya haramta, mummuna aiki wanda bai da kyau? Shin ko mun yi umarni da kyaukyawa? Nawa ne muka umarni ɗiyanmu da matanmu da barin, wato da aikata kyaukyawan aiki? Kuma shin ko mun hane su da aikata mummunan aiki? Mun ba da ƙoƙarinmu wajen neman ainihin a gidan lahira? Shin mun yi aiki mu nemi abin da muka rayu a bayan ƙasa? Wannan tambayoyi ne zuwa ga 'yan uwa na musulunci da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.